Umarni daga Allah subhanahu wa ta'ala akan 'ya'ya. Wannan umarnin iyaye Allah ya baiwa. Allah ya ce wa ankihu layame minkum, ku aurar da gwagwaran da ke cikinku. Duk wanda ya san yana da saurayi a gidansa ko samari, yana da budurwa ko 'yan mata, Allah ya ce ka aurar da su. Mu zo mu gaya wa junanmu gaskiya. Cikin abubuwan da za mu gyara fa, dole ƙarerakin nan da aka kawo su da sunan zamani fa sai an janye su. In ba haka ba wallahi wasu haka za su mutu, haka za su mutu ba su yi aure ba. An kirkiro abubuwan da ma anzalallahu biha min sultan. Saboda haka a ji tsoron Allah, a janye waɗannan abubuwa waɗanda shari'a ba ta zo da su ba. Kun ga yadda sadaki ya koma. To sadakin ba shi ne tashin hankalin ba. Waɗannan seti na kayan aure nan musibar take. Kaga wani akwatin sai an cura Alaramma an saka shi a ciki, kuma har yanzu akwai wani bakan ɗin abubuwan da in an samu za a ɗan ƙara saka ban a rufe akwatin. Matasan nan suna son aure ko ba ku so? Ka ji ko? Ka ji ko? To wallahi abun nan da ake gani iyayenmu gidadawa ne ba su fahimta ba, dole sai mun dawo da shi. Ku kula da iyayenmu saboda aminci. A wurin cin abinci wani zai aurar da yarsa, a wurin cin abinci wani zai nema ma ɗansa aure. Musulunci ya yarje mana hanyoyin neman aure iri daban-daban. Ya halarsa a musulunci uba ya nema ma yarsa miji. Ya halarsa a musulunci uba ya nema ma ɗansa mata. Ya halarsa a musulunci ya ta nema ma kanta miji. Ya halarsa a musulunci ɗa ya nema ma kansa wa mata. Kuma ya halarsa a musulunci ka ƙulla auratayya tsakanin wani da wata. Duk ya inganta, kisoshi sun gabata. Sayyidina Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu ya zo ya yi wa Sayyidina Abubakar tallar yarsa Nana Hafsa. Sayyidina Abubakar ya yi shiru bai ba Sayyidina Umar amsa ba, har Sayyidina Umar ya ji haushi. Ya zo ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Umar, Allah zai ba Abubakar mata, rashin amsa wanda bai yi ba alkhairi ne a gare ka, ita kuma yarka ba ya fi akhir mutaqaddimin. Mutum ne giant wanda Allah ya wa kwarjini da lafiya, yana da tsaho, yana da kiba. Ya nema in baka, ya nema auren yarsa ya aura masa, aka kuma ɗaura auren a nan majalisinsa. Bayan an tashi, wannan ɗalibi ya tafi gida yana ta sambatu shi kaɗai, ya ce aure ya ce auren tantabaru. Kawai a tambaye ka ce wai nema in baka, to bar in Allah ya kai mu gobe zan je in ce ina son ganinta, idan an ban dama na ganta to auren ya tabbata, idan kuma ba a bani dama na ganta ba to wannan auren ba zai yiwu ba. Yana ta sambatinsa kawai sai ya ji sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yana amsa sallama, waye? Ya ce Sa'idu ne. Ya ce wani Sa'idu? Ya ce Sa'idu dai. Yana buɗe ƙofa, da yake lokacin aminci ne ba lokacin kidnapping ba ne. Fitowar da zai kawai sai ya ga malaminsa Sa'id ibn al-Musayyib. Ya ce akar makallahu, ai da ka aiko yanzu. Ya ce a wannan mu ya kamata mu biyo ka ba kai ka biyo mu ba, ka manta mun daura maka aure ɗazu? Ya ce a dama daura auren nan da gaske ne. Ya ce ana aure da wasa ne? Ya ce matakka ne da na daura maka aure na kawo maka ita, ina ma wasiya ka ji tsoron Allah ka riƙe ta da amana, ina miki wasiya ki ji tsoron Allah ki wa mijinki biyayya, na bar ku lafiya. Kawai ya tafi auren sunna malam, ba zauna lafiya ba. Da wa aka sa rana? Ku gaya mun, wa aka ba kuɗin gaiso uwa da uba? Wa aka ce dole sai ya zo zai anshi sadaki? Ka san aka rina ma wayo fa, sai a ce wai daga Konni kanin baban zai zo ya anshi, daga Konni wai sai ya zo ya anshi sadaki, ko kuma daga nan kun tashi kun tafi Doso ko da Magaran, Ko tawa, a tawan ma sai kun je Sakwale, ka ji wata unguwa, ko Ibohama, ko ta Maske, sannan an maske ku tukunna, sannan za a inshi sadakin. Abdullahi bin Wada, ɗalibin Sa'id ibn al-Musayyib, ya tsaya kawai kaman da ya suma, abu kaman wasa. Baban ya wuce, amarya ta ga ango zai bata mata lokaci, ta ce mai gida bismillah, ta ja angonta kawai suka tare. Gari na wayewa, yaron gumin littattafai zai tafi makaranta. Ta ce ina zaka? Ya ce makaranta. Ta ce a ga karatu ya zo gida, zo mu ɗora daga inda aka tsaya. Dubi yadda auren su ya albarka. Sayyidina Umar dan Khattab wata rana yana yawo da daddare, kawai sai ya wuce wani gida, ya ji wata mata na a ebo ruwa a ƙara wa nono gobe kasuwa. Yar ta ce Sayyidina Umar ya hana algush. Ta ce idan Sayyidina Umar ya hana algush yana ganin ki ne? Ta ce in bai gani na, ubangijin Sayyidina Umar yana kallo na, kuma a kunnen Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yawa wannan gidan alama. Gari na wayewa, ya tara 'ya'yansa ya ce wa ke neman aure, wa ke son aure? Ɗaya daga cikinsu ya ce yana so. Da kansa ya zo ya nema ma ɗansa auren wannan yarinya. Cikin zuriyarsu ne aka samu wato Umar ibn Abdulaziz, wanda ake kira da Khamisu Khulafa'ur Rashidin. Shi ne aka ce lokacin da ya mulki, da kura da akuya zaka ga suna kiwo wuri ɗaya saboda adalcinsa. Nan ya ga jana wai wani mai adalci ne,